Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ka shuka. Na marubuciya Ruky Harun, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mai, don Allah tsaya na bi ka, wallahi hankalina ba zai kwanta ba idan ka tafi kai kaɗai. To Maino, taho mu je, amma sai kin sa wannan hijab ɗin naki har ƙasa. Murmushi dai ta shige ɗaki tana cewa abu mai sauƙi, ai ni na fi son hijab ɗin dama. Mai gadi suka shaidawa za su je asibiti, sannan ya ja motar shi suka yi asibitin Malam Aminu Kano. Ba su ɗauki lokaci ba sai ga su a cikin asibitin, ɓangaren emergency suka nufa cikin sauri. Kiran abokin nashi ya yi sannan ya shaida mishi ɗakin da yake, da salama suka shiga cikin ɗakin. Maryam da likitan suka amsa musu, matsowa ya kusa da gadon mara lafiyar. Take ya ji wani tausayin mutumin ya kama shi. Abin mamaki sai ya tsinci kanshi da zub da hawaye saboda tsananin tausayin. Kallon abokin nashi ya yi sannan cikin ƙosawa ya fara magana, abokina, dan Allah taho mu je a bincika lafiyar jinin nawa. Ba na son ta sanadin rashin jinin na a samu matsala, please. Haba, kar ka damu, insha Allah wannan bawan Allah sai ya tashi da kafafun shi, taho mu je lab ɗin. Cikin ikon Allah jinin wannan bawan Allah babu wata matsala. Ba a jima ba aka gama ɗibar jinin, daga bisani aka sanƙamawa Muhammad. Dakta ne ya kalli abokin nashi sannan ya ce, abokina, Allah ya baka lada. Gaskiya ka taimaki wannan bawan Allah, yanzu bari na kirawo Faisal ya tuƙa ku saboda bai kamata kai tuƙi yanzu ba. Haba abokina, mai ka maida ni, kuma ni ba zan tafi har sai wannan mutumin ya farfaɗo. Kallon shi cikin mamaki sannan ya ƙara cewa, amma saboda wani dalili yasa ba za ka tafi gida ba? Wallahi tun da na ga mutumin nan na ji ina matuƙar tausayin shi. Allah mai haɗa mutum da mutum, ni ma wallahi ya ban tausayi sosai. Ga matar ta ce ba su da kowa a garin nan, oh duniya. A lokacin da wani ya guje ka, lokacin wani kuma yake son ka. Kai dai bawa riƙe Allah, baka da matsalar komai. Bayan awanni Muhammad ya farka a gigice da ihu, wannan dalilin yasa aka ƙara mishi allurar bacci. Babu jimawa bacci mai nauyi ya awon gaba da shi. Sai wajen asuba sannan Nur da mijinta suka tafi gida, ko da suka je gidan wanka suka yi sannan suka yi sallah. Nur ta ɗaura musu abincin breakfast. Bayan sun ji nasu sannan suka ƙara komawa asibitin. Lokacin da suka shiga ɗakin daidai da farkawar Muhammad daga allurar da aka yi mishi. Cikin nutsuwa ya fara cewa la hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Maryam ce ta kai cikin farin ciki tana cewa sannu Abban Nazir, Allah ya baka lafiya. Maryam, a ina nake ne? Muna asibiti. Su ma matsowa suka yi kusa da gadon suna yi mishi a jiki, cikin nutsuwa ya amsa musu. Gaida Maryam suka yi, ita ma ta amsa cikin farin ciki tare da shi musu albarka. Matar ce ta ce wa Maryam, Umma, ga abinci ki samu ki ci, ko jikin naki ya miki ƙwari. Hawaye ne mai zafin gaske fara kwaranya daga idanunta. Bata san lokacin da bakinta ya subuce ta fara cewa ya Allah mun gode maka. Lokacin da ‘ya'yanmu suka guje mu sai ka turo masu jin ƙanmu. Kallonta suka shiga yi saboda maganar ta abun dubawa ce. Amma sai mijin ya ce, Umma, likita ya zo kuwa? Eh, wannan likitan na jiya bai tafi ba, ɗazu ya shigo ya ce idan ya farka na sanar da shi, oke bari na duba shi. Fita ya babu jimawa sai gashi da likitan suna tafe suna hira. Dakta ɗin ne ya ce, abokina, wallahi saboda kai na kasa tafiya saboda ina so na ga ya farka kafin na tafi gida. Tunda ni ba mata ba balle a ce. Na kira mama na faɗa mata, kaga kuwa babu wata matsala. Gaskiya na ji daɗi sosai, Allah ya bar ƙauna. Lokacin da suka iso ɗakin ne suka samu Muhammad a jingine, dukkaninsu babu wanda bai yi mamaki ba. Amma sai mamakin nasu ya ɓoye saboda ba a mamaki da hukuncin Allah. Gaishe shi suka yi, ya amsa cikin fara'a bayan likitan ya duba jikin nashi sannan ya kalli Maryam ya ce, Masha Allah, jiki yana kyau sosai, amma har yanzu wanda ya bige shi bai dawo ba. I wallahi bai dawo ba, ni ina tunanin wani uzuri ne ya riƙe shi. Likitan ne ya ƙara kallon Muhammad sannan ya nuna abokin nashi ya ce, Baba, wannan shi ne ya baka jini kuma abokina ne. Muhammad ne ya kalli matashin cikin ƙauna sannan ya ce, Yaro, na gode sosai, Allah ya raba ka da iyayenka lafiya. Allah ya shige maka cikin dukkan lamarinka. Yadda ka tausaya min baka sani ba, kai ma Allah ya tausaya maka. Amin baba. Ni ina jin ka kamar mahaifina ne, da a ce za ku iya yi min wata alfarma ku dawo gurina da zama. Duk da na so na fuskanci matsalar ku, na san matata ba ta da damuwa, za ta riƙe ku a matsayin iyaye. Muktar, ka yi min taimako ka sallame mu yanzu.
Idan ya so zan dinga duba shi a gida, ko da wani abin ne ya shigar min duhu sai na kawo shi asibiti. Ka taimaka abokina. Dr. Muktar ne ya kalli abokin nashi sannan ya ce gaskiya maganar sallama yanzu ba zai yi ba saboda ka san akwai ciwuka a jikin shi sosai. Sannan na tabbata idan kuka koma gida tausayi ba zai bari ka dinga wanke mishi ciwon yadda ya kamata ba. Haba abokina, wallahi na yi alƙawarin kullum zan dinga kawo shi ana wanke ciwon, kar ka manta. Lafiyar shi nake nema fa. Kai, wai me yasa kake da taurin kai ne? To shi kenan, mu bari zuwa goben sai na sallame ku. Maryam cewa ta yi ɗan batta, kai ma ɗan batta ne garin ku? I, sunana Ali Muhammad ɗan batta. Maryam cikin jin daɗi ta ce Allah sarki, ashe kai ma ɗan garinmu ne, Allah sarki, gari ɗaya ba wasa ba. Mun gode, Allah ya saka maka da mafificin alheri. Dukkaninsu suka amsa da amin ya Allah. An sai da magana akan gobe za a ba su sallama, sannan Muhammad da matar shi Maryam sun amince za su koma gida. Za su koma sabon gidan ɗan nasu. Allah sarki rayuwa, a ce masoyi ya haɗu da masoyin shi amma ba su gane ba, tsabar sharrin sihiri. Allah ka kare mu daga sharrin mai sharri. Abin da ya fi ƙarfinmu Allah ka fi ƙarfin shi. Waiwaye. Wata 4 da suka wuce su Ali suka gama makaranta. Bayan gama karatun ne suka samu aiki a ƙasa Najeriya saboda sun kasance ɗalibai masu hazaƙa sosai. Shi yasa gwamnati ta ba su aiki. Dama suna business ɗinsu da Muktar kafin su zo Najeriya, dama sun siyi filaye. Da zuwan su suka fara gini tunda suna da kuɗaɗe a hannu. Sannan suka tsunduma aiki gadan-gadan. Mahaifiyar Muktar mace ce mai mutunci da karamci. Ta yarda da zaman Ali a gidan nata tare da amincewar 'yan uwanta tunda baban Muktar ya daɗe da rasuwa. Wata rana suna zaune a tsakar gida shi da Umma da Muktar sai ga baƙuwa ta shigo ita da budurwar 'yarta. A sanin Ali ya amsa sallamar amma daga nan bai san a wace duniya yake ba. Tsinkaya muryar Umma yayi tana cewa Ali, wannan ita ce 'yar ƙanina da nake faɗa maka. Wannan kuma mamarta ce. A sannu ya dawo daga kallon wannan kyakkyawar yarinyar sannan ya ce sannunku da zuwa, ina wuni? Lafiya ƙalau, sannunku. Dukkaninsu sun gane halin da Ali ya shiga dalilin ganin Nur, ita ma a ɓangaren nata take ta ji tana son ta kasance da shi a matsayin miji. Tashi ya yi a kunyace ya shige ɗakin su Muktar da Nur kuma suka faɗa hirar zumunci amma hankalinta na kan wannan baƙon. Umma da Hajiya Sino sun daɗe suna hira, daga nan kuma suka tafi gida. Tun daga wannan ranar suka tsunduma ƙaunar juna har magana ya je gurin manya. Da farko baban Nur ya so ƙin yarda da auren, daga baya Umma Muktar ta yi mishi nasiha akan ya haƙura, idan alheri ne Allah ya tabbatar. Idan kuma ba alheri ba ne Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Haka ya haƙura aka fara shirye-shiryen biki.
Tun daga wannan ranar suka tsunduma ƙaunar juna har magana ta je gurin manya. Da farko baban Nur ya so ƙin yarda da auren, daga baya Umman Muktar ta yi mishi nasiha akan ya haƙura, idan alheri ne Allah ya tabbatar. Idan kuma babu alheri Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Haka ya haƙura aka fara shirye-shiryen biki, su ne suka kasance dangin amarya kuma dangin ango. Duk wannan shagalin bikin duk ba da son ran ɗan uwanta ake shirin yi ba. Shi gani yake za a ɗauko mutum mara asali a haɗa shi da ƙanuwar shi. Amma da yake an fi ƙarfin shi dole ya haƙura aka fara shirin biki da shi. An ɗaura aure tare da shagali kala-kala, amarya ta tare a gidan angonta. Suna zaman lafiya duk da ba wani daɗewa aka yi da auren ba. Yanzu sun shiga sati na uku kenan da yin auren. Wannan al'amarin ya faru. Washe gari aka ba su sallama tare da sharaɗin Ali zai dinga kawo shi ana ganin lafiyar shi. Unguwar Badawa suka nufa inda motarsu ta yi kutse cikin wani tangamemen gida. Tunda Allah ya halicci Maryam da Muhammad ba su taɓa ganin irin wannan gidan ba sai dai a hotuna ko fina-finai irin na ƙasashen Turawa. Ali yana fakin ya fito da hanzari ya buɗe wa Umma murfin mota sannan ya rungumi Abba ya cikin gida da shi. Mai gadi ya ga an rungumi mutum an yi ciki da shi, a zuciyar shi ya ce Allah sarki, ashe zare da mai gida yake tun shekaran jiya mahaifin shi ne babu lafiya. Buɗe ƙofar falon ya tare da rattaba sallama, Nur tana jin su ta fito da hanzari, ta riƙe Umma tana gaida ta. A kujera aka ajiye Muhammad sannan Ali ya je mota ya ɗauko keken marasa lafiya. Nur ta haɗa masa abinci kala-kala, hatta Abba da irin nashi na marasa lafiya. Umma kuwa banda zub da hawaye babu abun da take yi. Ali ne ya kalle ta cikin damuwa sannan ya ce Umma dan Allah ki daina kuka. Insha Allahu ba za ki yi da na sanin kasancewa da mu ba. Zan riƙe ku tamkar iyayen da suka haife ni. Ina so ku ɗauke ni a matsayin ɗanku.
Mun gode Ali, Ubangiji Allah ya kyautata rayuwarku. Hakika ka faranta zukatanmu, kai ma Allah ya faranta maka. Tuntuni na ɗauke ka a matsayin ɗa domin abin da ɗa yake yi wa iyaye kai mana. Daga nan Ali ya ba wa Abba abinci sannan su ma suka ci. Bayan sun huta ne aka kai su ɓangaren su, sai a lokacin take ganin gidan da Nazir da Mubarak suke taƙama da shi. Inda aka fasu ya fi gidajen nasu kyau da komai. Duk wani abubuwan more rayuwa babu wanda ba a saka shi a ɓangaren ba. Godiya suka yi wa Allah da ya taimaka musu lokacin da suke tsananin buƙatar taimako. Gidan Nazir. Fakin ɗin mota ya yi, motar shi ya yi sannan ya buɗe bayan mota ya fito da kayan wasa na yara kala-kala da yake da motar ya fita. Tashi ta ƙi tashi. Da motar ta ya fita tashi ta ƙi tashi yau. Mai gadi na gaida shi ko kallo bai ishe shi ba ya cikin gida. My mom twins shiru babu amsa, ɗakin yaran ya nufa nan ma babu maman biyu. Juyawa ya shiga ɗakin sa nan ma wayan. Ɗakin Hajiya Zuli ya nufa saboda ya san ba su yi za ta fita ba, nan ma babu kowa. Wani abun mamaki da ya kama shi sai ya ga kaya a ƙasa an zuzzubar. Falo ya dawo ya fara kiran wayar gimbiyar tashi, amma sai ya ji ta a kashe. Wurin mai gadi ya nufa cikin fushi ya ce mishi maman twins ta fita ne? Eh, tun bayan fitar da mintuna ita ma ta fita da motarta. Dama ta fita da motarka. Dama ta bani sako na baka ne. Sai a lokacin ya lura motar tashi ba ta gurin da ya ajiye ta, cikin fushi ya ƙara cewa oh, da ban tambaye ka ba, ba za ka bani saƙon ba kenan? Aka yi haƙuri ranka ya daɗe. Dama ɗazun ina magana baka ji ba ne. Yana gama faɗa ya saka hannu a aljihu ya ɗauko wata zungureriyar takarda sannan ya miƙa wa ubangidan nashi. Ana fidda takardar ya ji gaban shi ya faɗi. Hannu ya sa ya karɓa sannan ya yi cikin gida, a falo ya samu kujera three-seater ya zauna sannan ya fara buɗe takardar. Ido ya ware a lokacin da ya fara karatun kamar haka. Zuwa ga Nasiru masoyi. Gaskiya ne Hausawa sun ce sanin masoyi sai Allah. Baban twins a da, goro a yanzu. Ina mai farin cikin sanar maka na barka har abada ba za ka ƙara gani na ba. Balle 'ya'yanka da yanzu suna dab da zama matattu. To bari ka ji tarihi na na asali. Ni ba 'yar ƙasar Ghana ba ce kamar yadda na faɗa maka, ni 'yar asalin ƙasar Najeriya ce. Ni na kashe mahaifina da mahaifiyata tare da ƙannena guda uku. Duk don samun duniya da abin da ke cikinta. Na aure ka ne saboda a cikin ƙungiyarmu ta matsafa an ce na kawo gudan jini na za a bani muƙami. To yanzu na sami yara har guda biyu a kyauta. Zan je na ba wa dodon tsafin ya shanye jininsu. Na sanar da kai wannan sirrin ne sabida kar ka sha wata wahala wajen nema na. Sannan ka sani gidan da kake alfahari da shi da motarka duk na siyar da su saboda tun asali da sunana ka sai gidan da muke ciki. Kuma duk wata kadara taka da kake tunanin mallakinka ne yanzu ta kuɓuce maka sun zama mallakina. Ka shirya nan da sati za a tashe ka daga gidan saboda tuntuni notice ɗinmu ya cika. Mota ta da na barta ita ma na sayar da ita, zuwa jimawa masu ita za su zo ɗauka. Sannan idan ka yi yunƙurin sanarwa hukuma zuwan su, to wallahi sai sun kashe ka. Kar ka ɗauki komai a cikin gidan illa tsummokaranka. Sorry my love, kar ka saka wa kanka damuwa, ka bi komai a sannu my only. Ina matuƙar ƙaunar ka tunda ka bani dukiya, wato twins ɗinka. Daga Zuli, maman twins taka. Tabbas wannan rubutun Zulin shi ne. Wannan rubutun Zulin shi ce, amma sai ya kasa yarda da abin da ya karanta. Take ya ƙara gwada lambar ta, ai kuwa cikin sa'a lambar ta shiga, cikin sanyin murya ta fara magana. Mai Nazir, kana lafiya? Ina ga ba mu da wata alaƙa tsakanina da kai tunda na ba da saƙo a baka masoyina. Dama na san za ka neme ni shi yasa na kunna wayar, amma zuwa anjima ko ka gwada ba za ka same ni ba. Twins sun yi missing ɗinka sosai. Bye. Zulaihat, ki wa girman Allah kar ki kashe. Kar ki kashe. Wallahi twins su ne rayuwata, idan kika yi min haka baki min adalci ba. Na yarda ki riƙe komai nawa amma ki dawo min da yarana don Allah. Wata mahaukaciyar dariya ya ji an sake a cikin wayar, daga bisani ya ji kukan jariri. Can kuma sai ya ji tsit. Dariya ta kuma yi sannan ta ce baban twins, yanzu haka an yanka magajin naka guda ɗaya. Saura wannan 'yar matsalar mai tsotson tsiya. Take ya faɗi sumamme. Assalamu alaikum. Mudi mai gadi ne yake ta kwala salama amma ya ji shiru babu amsa. Falon ya shigo cikin tsoro da fargaba da yake yau ne shigar shi ta farko. Ci gaba yayi da sallama amma shiru kake ji, duban shi ya kai gurin wasu haɗaɗɗun kujerun da suke falon. Mai gidan nashi ya gani a ce ma alamar ba lafiya ba.
Da hanzari ya matso inda yake yana cewa, "Ranka ya daɗe, lafiya kuwa?" Nan ma ya ji shiru babu amsa. A lokacin ya tabbatar babu lafiya, ruwa ya tafi ya ɗauko sannan ya yayyafa mishi. Cikin ikon Allah sai numfashi ya dawo da ƙarfin gaske. Cikin firgici ya fara cewa, "Kin cuce ni Zuli, kin cuce ni, kin raba ni da farin ciki na. Wayyo Allah, ka kawo min tallafi, na shiga uku." Mai gadi ne ya kalle shi cikin rashin fahimta sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, wai lafiya kuwa?" Yana zub da hawaye ya fara bashi amsa, "Matata ta gudar min da yarana, ta kwashe min komai da na mallaka." Shiru ya alamar tausayawa, amma cikin zuciyar shi cewa ya, "Wallahi babu abin da ya min zafi, kuɗi na kawai zaka bani tunda ni ma ba mutum mutumi. Tunda ni ma ba mutunta ni kake yi ba. A ido na ka ci wa iyayenka mutunci, don haka ni ma rashin mutunci ya fito da ni daga ƙauye." Kallon mai gidan nashi ya ƙara yi sannan ya ce, "Wasu mutane sun shigo sun ɗauki motar Hajiya. Na yi ƙoƙarin hana su, suka ɗauko min bindiga, yanzu haka sun daɗe da fita. Shi ne na ce bari na shigo na sanar maka. Lokacin da na shigo a suma na same ka, sai da na yayyafa maka ruwa sannan ka farfaɗo." Hawaye ne ya fara bin kuncin shi sannan ya ce, "Na san da hakan saboda ta rubuta min komai cikin wasiƙar da ka bani. To Alhaji, dama so nake na sanar maka gobe zan tafi gida, matata ta haihu. Ina so a yi hidimar suna da ni, kuma kuɗin wata 2 nake bin ka. Shi ne na ce bari na sanar maka da wuri saboda kar abin ya zo maka bagatatan." Ajiyar zuciya ya sannan ya ce, "Wallahi Mudi, bani da kuɗi, ka yi haƙuri. Ko ATM ɗina ta haɗa ta tafi da shi, kuɗin da yake aljihu na je na siya wa twins kayan wasa, yanzu ban san yadda zan yi ba." Mudi mai gadi ya kalli Nazir cikin ɓacin rai sannan ya ce, "Tab, wallahi ba zai yi ba, to bari ka ji. Ni da kake gani ba ni da mutunci ko kaɗan. Tun da muke da kai baka taɓa bani ko ₦5 ba idan ba albashina ba. Albashin ma sai ka haɗa min na wata 2 ko 3. Kuma ka san ina da iyali, ban taɓa nuna maka ɓacin raina ba. To wallahi ko wuta take fitowa daga bakinka don bala'i sai ka bani kuɗina. A gabana ka ci wa iyayenka mutunci, ka wulaƙanta su, har kana tunanin kana da daraja a idona, ba ni kuɗina ko na farke maka cikin yanzu 'ya'yan hanjinka siyo waje. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.